مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu a ko'ina kuke a halin yanzu, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Kamar yadda kuka saba kuma kamar yadda kuka sani, lokaci bayan lokaci tun bayan buɗe wannan gidan TV mai albarka, muna samun baƙi daga cikin manya-manyan malamai da muke da su da sauran dai masu fashin baƙi akan al'amura na yau da kullum. To a yau cikin ikon Allah muna tare da babban malami daga cikin malamanmu na sunna, kuma daga cikin manya-manyan malamanmu na Alkur'ani mai girma da tafsirin shi, wanda yake shine Sheikh Sa'id Yunus Zaria. Akarmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna malam barka da zuwa.
Alhamdulillah.
A taƙaice dai malam, kamar yadda kuka ji, sunan shi Sheikh Sa'id Yunus Zaria. Wannan suna da an ambace shi kusan ba ɓoyayyen suna ba ne ga 'yan uwa a ko'ina suke a Najeriya, musamman wanda yake harkar musabaka da kuma wanda yake bibiyan shirye-shirye na gidan rediyon tarayya Kaduna, musamman filin da ya shafi koyon karatun Alkur'ani mai girma. Malam shi ke jagoranta wannan shiri tun da har zuwa yanzu. Sannan a ɓangaren jami'o'i, malam har zuwa yanzu wato lecturer ne wanda yake a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, yana koyarwa a ɓangaren nazarin harshen Larabci da dai sauran bayanai waɗanda yake malam ɗin da kanshi shi ya kamata ya yi su a cikin takaitaccen tarihi da za mu buƙata ya gabatar mana na rayuwar shi. Muna fatan malam za a ba mu takaitaccen tarihi.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam mai gabatarwa ya faɗa, sunana shine Sa'id, mahaifina sunansa Yunus, sannan kakana kuma sunansa Ibrahim. An haife ni a shekara ta 1090 ko kuma da 963, kusan shekara 50 kenan ba wasu 'yan shekaru watanni kaɗan, a anguwa da ake ce mata Anguwar Fulani a Sabon Gari a Zaria. Wannan suna na Zaria ya samo asali ne saboda ban yi karatu a Zariyan ba da farko, sai da na tafi Katsina. Saboda haka mu 'yan Zaria sunan mu 'yan Zaria, kamar wanda suke ainihin wani gari sai a ce musu 'yan Najeriya. To wannan shine dai a taƙaice, wato a inda aka haife ni da shekarar da aka haife ni. Na yi karatun Alkur'ani a gaban mahaifina wadda har na kai haddace shi. Daga nan sai aka yi mun sadaka yadda aka saba. Daga nan ne na fara karatu na sanawiya, wato sakandare, wadda na je na koyi tajawidi a can ainihin wato makarantar Arabic Teachers College. Muka haɗu da malamai Larabci suka karantar da mu. To duk ina da ragaba akan Ƙur'ani kuma na haddace shi, amma karatun babu gyara, wato babu tajawidi. A lokacin ne ta ƙoƙari cikin shekarun nan ina koyon Larabci kuma ina koyon gyara Ƙur'ani har dai na gama. Daga nan kuma ikon Allah sai na fara diploma a Jami'ar Ahmadu Bello, bayan na fara koyarwa a wata makaranta da ake ce mata ITN. Ikon Allah dai, cikin ikonsa muka zo muka samu digiri. Bayan digiri kuma na samu karantarwa a makaranta ta sojoji Wadda ake ce mata Nigerian Defense Academy, wato NDA.
Makarantar NDA kenan ta Kaduna.
Makarantar NDA ta Kaduna, wanda na karantar da Larabci tsawon shekara 6.
Masha Allah.
Daga nan, bayan na gama magister kuma, na dawo Jami'ar Ahmadu Bello, aka buɗe wani sashi da ake ce masa Arabic Department. A nan cikin ikon Allah na samu matsayi na doctora, wadda ainihin yanzu nake tare da ita, kuma a nan dai nake koyarwa. Aiki na shine karantar da Larabci da karatun Alkur'ani.
Alhamdulillah. Da kyau malam. Wato har ɓangaren ma NDA malam ya koyar kenan.
Alhamdulillahi, mu ne malamai kusan na farko wanda suka fara koyarwa a wannan sashi na ainihin wato NDA. Kuma cikin ikon Allah Larabci muke koyarwa da 'ya'yan musulmi wanda suka taso daga ainihin wato ƙasashe na Inyamurai, wato inda ake cewa kudu, da kuma 'yan uwanmu Yarbawa da suke ainihin wato yammacin Najeriya, da 'yan arewan Najeriya ta tsakiya, da 'yan wato a 'yan gabashin Najeriya wanda suke wajen Maiduguri. Duk su suka taru a nan. Kuma alhamdulillahi an samu ɗalibai masu yawa kafin a dakatar da kwas ɗin, wato bayan abin da ya raba mu da makarantar kenan.
Allah sarki.
Na'am.
Alhamdulillah. To daga ciki, akaramakallah, akwai abubuwa wanda yake za mu so mu tattauna da kai da kuma wasu tambayoyi da muke tare da su, kuma muna fatan malam zai yi haƙuri da mu saboda wannan wata dama ce muhimmiya muka samu na kasantuwar malam wato ya kawo mana wannan ziyara ta musamman, wanda yake abu ne wanda yake ya kamata a ce mun je mun yi wannan. Cikin ikon Allah sai kasance abin ya zo mana a sauƙaƙe. To yanzu kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, daga cikin abubuwan da za mu so mu ɗan tattauna da malam kuma mu nemi wato bayanai daga gare shi shine abin da ya shafi tarbiyya, musamman akan abin da ya shafi makarantu, tunda malam dama malami ne kamar yadda muka ji a wato jami'a ta Ahmadu Bello da ke Zaria. To saboda haka za mu so malam ya mana bayani, ko da a taƙaice ne, akan dama da ake da ita na shiga a yi karatu a waɗannan a jami'o'i na Najeriya, musamman yadda kake a wannan jami'a ta Ahmadu Bello. Za ka iya ba mu haske akan yadda abin yake da kuma waɗansu jami'o'i misali haka da sauransu.
To alhamdulillahi, wato al'amarin da ya shafi jami'a a yau, wato in muka ce za mu ɗauki tarbiyya, za mu iya cewa za mu kasa ta gida-gida, wato ko kuma ce kashi-kashi. A yau mun tabbatar da cewa kowa yakan tafi jami'a ce da irin tarbiyyar gidansu ko bi'arsa, wato abin da ake cewa environment, wato garinsu da jama'an da yake rayuwa da su.
Ana haka yake.
To kuma kowace jami'a, kamar yadda na sani a Najeriya, takan yi ƙoƙari ta sanya wata ka'ida ta irin tarbiyyar da ya kamata kowane ɗalibi in zai zo ya taho da ita. Bi ma'ana tarbiyyar nan ta sanya tufafi, tarbiyyar nan ta mu'amala, tarbiyyar nan ta ainihin wato zantuttuka da akan yi, da kuma iyakar lokacin da ake son ainihin wato ɗalibi ya kasance da daddare yana waje idan ba ainihin lokacin da za a fara jarabawa ba, shi kuma akan ɗan ƙara. To da yawa in muka lura za mu ga cewa hakika ɗalibanmu a yadda suke a yau akan samu wasu bambance-bambance. Wanda ya fito daga arewacin Najeriya yakan sha bamban da wanda ya fito daga yamma, wanda ya fito daga yamma yakan sha bamban da wanda ya fito daga kudu ta irin tarbiyya. Kuma in zan yi magana, ina magana ne akan musulmi. Misali, yaranmu na arewa musulmi sukan sanya doguwar riga irin wanda na sanya ko babbar riga. Kaɗan za ka samu, musamman a da, suna sanya shirt da wando. Amma abin mamaki, idan suka ainihin wato haɗu da wanda suka fito daga yamma ko kudu na Najeriya, da ke su kuma irin tufafinsu kenan, bi'arsu haka take sanya tufafin, sai yaranmu suka ainihin nasu, don dama ita zamantakewa naso take yi. Tunda an nasu, so shikenan sai ga yaranmu sun fara sanya tufafi irin nasu.
Subhanallah.
Hasali ma wato tana iya yiwa waɗannan yaran mata ne. Wasu iyaye za ga sun kawo 'ya'yansu makaranta da hijabinsu ko kuma da gyalansu, kamar yaranmu na gabas na Najeriya ko na arewan Najeriya ko arewa arewan Najeriya, da hijabinsu ko kuma da gyalansu za su taho jami'a. Za ka ga abin mamaki, in tafiya ta tafiya sai ka ga ainihin naso da suka yi da waɗanda suke ainihin wato 'yan can gefen, sai ga wato Sun yadda hijabin, sun yadda ainihin tufafin na mutuncinsu da kuma na al'adarsu da kuma na addininsu.
Na fahimci malam, Ma'ana abun akwai ƙalubale sosai, tunda musamman abun yana tasiri.
Ɗauki wancan. Ƙalubalen babba. Na'am.
Tunda aka ce menene, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Kanwa yakan Farin kai. Hakan.
To lallai abun lura ne.
Hakan.
To yanzu malam, wani irin ƙalubale ne kake ga wannan yake zama wa al'ummar musulmi, kuma menene ya kamata a yi don ƙoƙarin gyara ga wannan matsala misali da muke fuskanta?
To, bisa gaskiya abin da nake ganin ya dace a ce wato an yi shine su dai iyaye da suke tura 'ya'ya makaranta su ji tsoron Allah.
Wannan haka.
Wannan shine babban makami, kowa ya ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Dan Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa alaikum nara. Kuma da yawa iyayen soyayya yau, a yau yadda muke rayuwa a yau, soyayya ta 'ya'ya takan sanya iyaye su gaya ma 'ya'yan gaskiya. Sukan kyara 'ya'yan su taho kawai yadda yaro ya ga dama ko yadda yarinya ta ga dama, ta yi dressing, ta sanya tufafi yadda take so, ta yi rayuwa yadda take so a cikin makaranta ko kuma a gabansa ma wani uban bai damuwa. Alhalin kuma ga yadda ka'ida ta musulunci ta ce ko kuma al'adar shi. Abin mamaki mu a arewacin Najeriya da zai yi wuya ka ga mutum ya fita babu ba hula, babban mutum ya fita ba hula, sai a ta mamaki a ce lafiya. Kamar da kuma a za ka ga mutum yarinya ko mace wacce take ainihin ta isa balaga a ce ta fita ainihin wato jikinta babu gele, za a ta mamaki. Amma yau sai ga daga gidan mutum abin ya fito. Saboda haka abu na ɗaya, dole ne iyaye su ji tsoron Allah. Wato ainihin Bahaushe yana wata karin magana na cewa ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi.
Ƙi shi duniya Gaskiya ne.
To wannan kuma shine abin da ke faruwa a fili balo-balo. Dan shi sanya tufafi na mutunci, tufafi na mutunci bai hana mutum ya karatu a kowace marhala yake, a jami'a yake, a sakandare yake, ko a jami'an ma ya je ya je masters ne, ko ya je PhD ne, kowane irin tufafi yake sa a kuma kowane field yake. Tana yawa kila ya ce shi likita ne ko ainihin wato injiniya ne, ko kuma a'a yana karanta ainihin abin da ya shafi ilimi ne na binciken ƙasa, ko ma me yake yi, tufafi bai da wata alaƙa game da karatun shi.
Wannan haka yake.
Bi ma'ana shine iyaye su ji tsoron Allah wajen gaya ma 'ya'yansu kafin 'ya'yansu zo wajen malamai. Dan in yara suka zo wajen malamai suka fara gaya musu, sai ka ga yaro yana ganin cewa wannan abin ya stagger, yana wannan mamaki, ya za a ce mishi bayan ga irin tufafin da aka san shi da shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma cikin wannan magana ba na so in tsallake cewa wai ba a samun 'ya'yan da suke cin amana iyayensu, kamar yadda na fara faɗa. 'Ya'yan akan zo da su da tufafinsu, amma sai su ga yadda bi'ar wajen take, yadda ɗabi'ar yaran take, yadda ainihin abokanta na kwanciya a ɗaki ko kuma ƙawayenta na ainihin kwana, wato roommate wanda ake abokan kwana ne, da ko abokansa na kwana ko abokan karatu, ga yadda suke sa tufafi, sai ya ga shi ni kaɗai ne.
Ma'ana sai ya watsar da tarbiyyar shi ta gida, ya ɗau wannan.
Sai ya watsar da tarbiyyar ta gida, sai ya ɗauki wannan. In zai koma gida sai ya tafi da wancan.
Subhanallah, Allah da ya kyauta.
Amin.
Yan uwa, kada dai a manta kuma kada a sha'afa, muna tare da babban malaminmu Sheikh Sa'id Yunus Zaria, kuma yana mana waɗannan bayanai masu muhimmanci masu tsadan gaske a wannan kafa ta Wisal Hausa TV. Kafin mu ci gaba da tattaunawa da bakon namu, za mu ɗan je hutu na ɗan rabin lokaci kaɗan, daga baya mu zo mu ci gaba.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, muna tattaunawa ne da malamin namu Sheikh Sa'id Yunus Zaria, kuma za mu ci gaba da wannan tattaunawa kamar yadda muka fara. Akaramakalla, game da abin da ya shafi jami'o'i musamman a Najeriya, kuma musamman Jami'ar Ahmadu Bello wadda a nan kake koyarwa, kuma Jami'ar Ahmadu Bello an san sananniyar jami'a ce a mataki na Najeriya ga baki ɗaya, ba ma Najeriya ba, Afirka ma an santa, ga wanda ya san tarihinta da kuma irin Abubuwa da take bayarwa na gudunmuwa na ɓangaren ilimi da dai sauransu. Masu sauraro a ko'ina za su so daga bakin malam su ji yanayin wato ƙa'idoji da kuma yanayin ɗaukan ɗalibai da wannan jami'a take yi, ma'ana abin da ya shafi admission kenan.
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ni abin da na sani, kusan in ce duk wanda yake karantarwa a jami'a a yau ya san cewa ka'idan mu a Najeriya, a taƙaice ka'ida guda ɗaya ce: ba a shiga jami'a sai da JAMB. JAMB ne kawai mutum zai je ya yi, wato wata hukuma ce ta jarabawa aka shirya ta a Najeriya, wadda duk ɗalibin da yake so shiga jami'a, ko aji ɗaya ko aji biyu, zai je ya ainihin wato rubuta. Rana ɗaya ake yi duk Najeriya, kuma a gyara ta. In an gyara, duk ɗalibi, duk inda ka zaɓa, ba ABU ba, ko Sokoto ka zaɓa, ko Enugu ka zaɓa, ko Onitsha ka zaɓa, ko ina, bi ma'ana za a yi ta rana ɗaya ne. Ba ina nufin cewa duk Najeriyan za a ainihin wato yi, wato Onitsha tana da ranar da take yi. Jami'ar Sokoto, arewan arewa ce a Najeriya, tana da ranar da take nata. Jami'ar Ahmadu Bello tana nata. Bi ma'ana abin da nake nufi shine mu a ABU bara, alhamdulillahi, an ainihin wato sauwaƙa wa wanda suke Lagos saboda suna da nisa su taho, ko wanda suke Enugu su zo. A'a, kowa sai aka bashi center a garin da yake. Wato mu malaman jami'a su ake turawa su tafi su je ainihin wato su zama wato murakabin, wato suna invigilation a can, suke kula da jarabawa.
Jarabawa.
In an gama sai su zo da ainihin kwalayen da aka yi jarabawa, sannan kuma su gyara, sannan a watsa cikin intanet a ce ainihin ɗalibin da ya ga ya ci za a kira shi wata rana don ya zo kuma yi wani abu da ake ce mashi post UME. Saboda haka a taƙaice, wato kowace jami'a tana da ranar da ta sanya wa kanta, haka Jami'ar Ahmadu ma tana da nata. Sai dai kamar yadda ka faɗa, wato ita Jami'ar Ahmadu Bello kamar ita ce ummul jami'at a Najeriya, ita ce ta farko, kuma Afirka ita ce ta biyu, kamar yadda ainihin wato masu faɗa suke ta faɗa. Kuma haliyan wato in an lura za a ga cewa wannan ita ce gaskiya. To, shiga cikin jami'a dai yana da ainihin wato ban mamaki a yau da kuma ban sha'awa. Ban mamaki shine yawan masoya. Sai ka ji ainihin wato ana so a ɗauki ɗalibai a fannin abin da ya shafi medicine misali, abin da ya shafi aikin likita, ana so a ɗauki ɗalibai 1,000, amma sai ga wanda suke neman wannan fannin sun kai 100,000.
Turƙa shi, sun ninka adadin da ake buƙata.
Ba a iya faɗa ma. Saboda haka kaga a taƙaice kenan, wato ƙalubale ne ga ita jami'a, ga malamanta akan wannan adadin, ya za ta tantance abun. Sai ga sai an ɗauki watanni ana ta tantancewa, ana ganin cewa wa ya fi. Kuma ina tabbatar maka da cewa abin da na sani, wa ma shahidna illa bima alimna. Wato a taƙaice akan lura da merit, abin da suke ce mishi merit, wa ya fi cancanta, ko waye kai, ko da ɗan gidan shugaban jami'a ne, idan makinsa bai kai ba, tana yawa kila a wanda ke zaune a arewacin Najeriya, a ce arewan makin da yake Kaduna da wanda ke Filato da wanda ke Niger, Middle Belt, da wanda ke Kwara ya fi wanda ainihin ke nan wajen arewa, Zamfara, Sokoto.
Cancanta kenan.
Kila can an ba su maki 200 ne ɗalibi zai iya samun dama. Can sai a ce wajen Zamfara maki ainihin wato 150 ko da 90 ko 180 da wani abu. Kano ma akan ɗan rage mata haka, amma Jigawa kuma bata kai Kano ba. To haka dai za ka ga cewa a wannan fannin za a dan ainihin wato bayar da encouragement, a ƙarfafa wato zuciyar ɗaliban da suke nema su shiga wato waɗannan fannoni. To kowane fanni ma, idan jami'a tana so ta ɗauki mutum 30,000 a shekara ko 50,000 a shekara, sai ka ga ainihin wato waɗanda suka sayi fom ɗin sun ninka haka wajen su uku.
Haka ne.
To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda ake da shi. To kowane fanni kuma kowace department, kowace ainihin tsangaya za ta yi ƙoƙari ta cewa ta tantance waɗanda za su iya shiga daga ainihin 100 level. Yanzu ta kai ma yanzu wanda suke shiga 200 level, wanda muke cewa suna shiga kai tsaye, wanda bature ke cewa direct entry.
Direct entry.
Wannan wato a taƙaice su ma yanzu an fara shirye-shiryen da za a yi musu jarabawa. Ga ma abu wanda yake babban mamaki ne shine harka ta magister, wanda ɗaliban masters su kansu yanzu sai sun yi jarabawa tukuna, an tantance waɗanda suka samu maki kaza sun za su shiga cikin wato a jami'a.
To malam, daga ciki ka ɗan ishara kamar jami'o'i da muke da su, akan samu ɗalibai daga kowane ɓangare. Misali ABU za a iya samu daga Lagos, daga Enugu, Port Harcourt da sauransu. To wani lokaci ɗalibai, musamman namu na arewa musulmai, ko mu ce Hausawa haka da dai sauransu haka, akan yi complain a ce akwai wasu ɗalibai daga wasu gurare sukan zo ya kasance sun cika ɓangarori da muke da su, amma kuma ana duba ɓangaren su sai a ga namu a can tsiraru ne. Shi ɗin me yake jawo irin haka?
To, a hakika ne mu musulmi, wato Hausa Fulani, muna da wato tasirantuwa da addini, wato na musulunci, da kuma ainihin wato Ƙur'ani, tunda dai Ƙur'ani shine wato ainihin wato asalin addinin.
Asali ba jagora.
To kuma wato gaskiya muna da ɗan wato tasirantuwar tamu tana da ƙarfi matuƙa cikin rayuwarmu. Saboda haka a ABU, a yadda na sani, sauran jami'o'i har Bayero har Sokoton, za ka je ka samu waɗanda yaran wato ba 'yan garin ba ne, amma an ba su damar. Saboda haka mu 'yan arewa, ina faɗa sarahatan, ina faɗa kowa ya ji cewa mu 'yan arewa mu kaɗai ne 'yan Najeriya, mu ne muke ba kowa haƙƙin zamantakewa. Kowa za ka gan shi a jami'o'inmu na arewa, amma mu kuma can ba a ganin mu ne, ba a ɗaukan mu ne. Yaran mu suna apply, sai ka ga ainihin 1 cikin 100 kawai aka ba dama, 1 cikin 100. Wata jami'an ma ko ɗayan ba za a ba ba.
Ma'ana a can ana mana mu'amala kaman baki.
Alhamdulillah.
Ana danne mu.
Danniya ce ake nuna mu wanda suke nan, amma mu kuma ga yaran su nan a taƙaice. Kuma alhamdulillahi, ita jami'ar Ahmadu Bello, kamar da na ji shugabanta yana faɗa kwanan nan da aka yi wani biki, yana ba da labarin cewa ba wani ɗan local government da ba shi a ABU duk a Najeriya, ba wani ɗan local government da ba shi a ABU. To kaga wannan ainihin wata hula ce da ita jami'ar Ahmadu Bello to ta cira. Ko da kenan dai ba ina magana akan ta ba ne, ina magana ne akan jami'o'i. To amma wato bi ma'ana ita dai jami'ar Ahmadu Bello tana da wannan ainihin wato abu wanda in ka tafi wasu jami'o'in ba za ka samu ba. Amma ina tabbatarwa da wanda ke kallon mu cewa da Sokoto da Kano da sauran jami'o'i, har da waɗanda aka buɗe sababbin nan ma, an bayar da dama ne ga 'yan jihar. Akwai ainihin wato wanda kaka ce ana ce musu state university, an bayar da dama ne ga 'yan jihar, amma har wasu 'yan jihohin masu kan ɗan yi wato irin shigan burtu su zo su shiga. Mu kuma mutanen mu sai su kau da kai. A taƙaice kuma muna da buƙata, in kuma kowace department aka ce mu cika ta da mutane, mu za mu iya cika, don muna da mutanen yanzu, muna da yaran da suke karatu kowanne fanni kuma za su iya karantawa cikin ikon Allah. Saboda haka abin da zan iya ainihin wato jawo hankali ga ainihin wato waɗanda suke kallon mu shine lallai kam duk wanda ke da ainihin wato bakin faɗa ya cancanta ya faɗa a matsayin shi na ɗan Najeriya cewa lallai mu 'yan arewa muna baiwa abokan zaman mu wato haƙƙin zamantakewa wanda su ba sa iya ba mu shi. In muna ba su 90 cikin 100, to su sai in ce maka suna ba mu ƙasa da 5 ne, ƙasa da 5, ta hanyar gine-gine da za su zo su yi, ta hanyar karance-karance da za su zo su yi, ko da ba su damar su yi aiki. Kowanda mutum ya zo daga ainihin wato kowace ainihin jiha a Najeriya, za a iya ba shi damar ya riƙe department, ya zama shine HOD ko ya zama dean ma, har ma a ba shi director a kowace jami'a. Amma kuma mun ku tafi wasu wuri za ga cewa wannan abun ba zai taɓa yiwa ba. Don haka a taƙaice ina kyautata cewa shine wannan haƙurin namu da kuma wani lokaci wasu malaman sukan ce sakaci ne, shine Allah ya mana sakayya. A yanzu gashi kuma yaran namu masu taso da manyan namu da samarin namu da matasan namu an taso yanzu kowanne wuri yanzu da za a ce wato za mu iya riƙe, za mu riƙe. Amma kuma har yanzu mun haƙura, wasu wuraren mun ban ma wasu waɗanda suke ba 'yan wurin ba ne a matsayin su ɗan Najeriya, ko an ba shi wannan dama ya taɓa.
Gaskiya ne. Daga cikin bayanan malam akwai ishara da kai ga jarabawa da ake ta JAMB, wanda yake wata jarabawa ce ta shimfiɗa wanda ke tantance mutum ga kaiwa ga karatun jami'a, wanda yake kuma sanannen abu ne. To sai dai daga baya, kamar yadda kai kanka ma malam ka faɗi, ka ambaci UME. To ita UME nan, ita menene sanadiyar kawo ta? Tunda in dai akwai JAMB, ai ita kamar ta wadatar.
Gaskiya ne. Na gane post UME wato barakallahu fik, wato ka kyauta. Abin da ya kawo post UME saboda sata jarabawa wadda mu 'yan arewa dama ba mu gada ba, mu sani ba, ba mu iya ba. Sai ka ga mutum ya zo ya ci 200 daga ainihin wato abin da ake ce mishi JAMB, amma ya zo aka mishi post UME, maimakon ya ci 190 sai ka gan shi ya ci ƙasa da 100 ko ya ci 50. Wani ma ka ga cewa spelling, wato rubuta suna ko kuma wani bayani, ya kasa yi.
Da ke nuna akwai dai matsala.
wanda ke nuna cewa akwai matsala. Da yawa da 'yan majalisu Wasu daga cikinsu da wasu daga cikin mutane marasa kishi a ƙasarmu ta Najeriya suna cewa a kashe wannan don a baiwa yaro dama ya shiga jarabawa a matsayin shi na mara kishi na Najeriya, ya zama ɓarawo, wato ainihin a jarabawa ya zo da jarabawa sata, kuma ya je ya shiga wato jami'a ya ta satar, wato ainihin wato aka ainihin matsa su kuma malaman jami'a suka tsaya tsayin daka cewa ba su yadda ba.
Gaskiya ne.
Post UME dole ne sai an yi shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai shiga jami'a sai ya yi, kuma sai ya rubuta, sai an tantance a nan. Don haka dalilin ta kawai amsa shine satar jarabawa da ake yi, wadda a level, wato mataki na sakandare, in yaro zai gama, har ma yanzu abin kunya zaka ga ana cewa wato ga na kuɗinka, wato ga kuma na sata.
Subhanallah.
Haza lillahi wa haza li shuraka'ina, kamar yadda ainihin wato Qur'ani ke bamu labari, mushrikai suke ba da labari cewa ga na Allah nan, ga na wato mushrikanmu, ko kuma abin haɗawa mu daga Allah.
Mushrikai.
Abun kunya shine abun yanzu yana nema ya malalo cikin ƙasashe, wato ƙasashen mu na ainihin wato Hausa, ƙasashen mu na Arewa. Abun kunya wanda ba mu gada ba, ba aikin mu ba ne. Don haka ina jawo hankali ga iyaye waɗanda suke irin wannan abubuwa, sani cewa babu albarka, babu albarka ga duk karatun da aka yi shi ta hanyar sata jarabawa.
Gaskiya ne.
Babu albarka.
Ƙwarai kuwa.
Ko na san malamai wato ainihin Arabita al'alim Islami sun ba da fatawa tun da kan cewa wannan karatu duk wanda ya yi shi ya samu wata shahada yana cin ainihin wato haramun ne.
Haramun ne.
Allah ka kiyaye mu. Don haka a taƙaice shine kadai dalili kenan da yasa aka sanya ainihin post UME.
Allah ya tsare mu.
Kuma muna yabawa ainihin hangen jami'o'i da manya-manyan malamai mu na jami'o'i da suka hango haka, kuma Allah ya ƙarfafa su, ya ayyada su akan wannan manufa tasu, kuma Allah ya taimake mu.
Gaskiya lallai wannan babban ci gaba ne.
Alhamdulillah.
Kuma duk mai kishin a samu ingantaccen ilimi da kuma ingantaccen karatu lallai zai yi murna da wannan ci gaba da aka samu, tunda hanya ce ta ƙara tantance yanayin ɗaliban da ake samu su je su yi karatu, wanda yake su ne suke wakiltar ƙasa. Kaga kenan in kafar da suka bi ya kasance gurɓatacce, to dole za su zama gurɓatattu ne a gaba.
Insha Allah. Hakan.
To alhamdulillah, 'yan uwa, ganin lokacin da aka ɗibarwa wannan shiri ya kawo jiki, a nan nake gani za mu dasa aya mu yi sallama da ku, sai kuma cikin ikon Allah mai kowa mai komai, in mun sake samun wani lokaci na gaba, bi iznillahi ta'ala, za mu sake dawowa tare da wannan bako namu, babban malaminmu, Sheikh Sa'id Yunus Zaria. Kafin lokacin, ni da na jagoranci shirin, Musa Sulaiman, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.